Shin wannan gasa ce ko kuma sabon salo ne da muka samu a shafukan sada zumunta? Masu kallon barka wata sake kasancewa da tashar MDTV Hausa. Muhammad Ibrahim dan jihar Kano ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na sada zumunta wanda yake magana yake cewa wannan sabon salo ne ko kuma wani sabon iskanci ne da mutane suka samu a shafukan sada zumunta. Ko da yake dai an daɗe ana yin wannan abun a shafukan sada zumunta, musamman ma wanda suke amfani da shafukan sada zumunta na Instagram. Haka zalika abin yana mun ciwo, za ga saurayi ɗan shekara 25 ko kuma zuwa shekara 27 ya je ya siyi waya 250,000 ko kuma ya siyi waya 150,000, ya je yana selfie da ita a manya-manyan gidaje. Kai ka ce wani ɗan gidan alhaji ne. Idan ya tashi yin hoton, zai ɗauki hoton wayan nashi ya ɗora a gaban aljihunsa, a ɗauke shi da wata wayar domin ya yi postin a shafinsa na sada zumunta. Haka za ga yana hira da 'yan mata daban-daban a shafinsa na Instagram ko kuma na WhatsApp da niyyar cewa shi fa ya fi ƙarfin cikinsa, sa'annan kuma ya fi ƙarfin buƙatunsa na yau da gobe. Haka zalika yana wallafa hotuna a shafinsa daban-daban, kai ka ce wani ɗan gidan alhaji ne ko kuma wani ɗan gidan Buhari ne. Wallahi wannan ya saba wa addinin Musulunci, kamar da muka ga malamanmu daban-daban da kuma iyayenmu suke gaya mana cewa yadda addinin Musulunci ya tsara wa rayuwarmu, to ka tsaya iya matsayin ka yadda Allah ya ajiye ka, shine zaka ji daɗin rayuwarka. Amma ba ka je ka sa shaddar 100,000 ba, ko ka sa 500,000 a aljihunka, ko kuma ka ɗauki wai 550,000 kai hoto da ita kuma ka ɗora a shafin ka na sada zumunta, wanda kuma alhalin haka baka fi ƙarfin hakan ba. Ƙarshe ma bashi ka je ka ciyo ko kuma a kasuwa ka ɗiba ka je kai wannan uzurin naka domin ka burge mutane kuma a ce kayi, to wannan ba daidai ba ne. Bayan sakin wannan bidiyo dai a shafin sa na sada zumunta, muka hangi mutane dama daban-daban suna mai da martani akan wannan bawan Allah, wanda wasu ma suka ce a ranar gobe kiyama sai sun yi shari'a da shi sakamakon wannan magana da ya faɗa a kansu. Haka aka ringa tattaunawa a shafukan sada zumunta a wannan karan. Malamai dama suka goyi bayan wannan bawan Allah kan wannan magana da ya faɗa. Haka addinin Musulunci ya tanadar mana, a duk lokacin da kaga baraka to sai kai ƙoƙari a gyara ta da kai. Idan kuma kaga baraka kai shiru, to Allah subhanahu wataala yana sanar da abin da kake aikatawa. To kada dai kuma tare kuna tare shirin MDTV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. MDTV Hausa ta ku ci.